Malam ya ce, wa an Abdullahi bin Umar, haka an yi ruwayar hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, yace anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala, yace tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai taɓa yin imani ba, hatta ya kuna hawahu, har sai ya zama san zuciyarsa, hawahu ay mailu qalbihi, har sai ya zama na abin da zuciyarsa take karkata zuwa gare shi take so, taba'an, yana mai biyayya ne lima ji'tu bihi, da abin da na zo da shi. Me wannan yake nufi? Ba za ka taɓa zama mumini ba har sai zuciyarka ta zama ita babu abin da yake birge ta sai abin da Annabi ya zo da shi. Ko ba gani ba ne ba? Kawai abu ba ka son abu, kawai sai aka ce ma hadisi ya tabbata Annabi ya ce a yi wannan abin, kawai sai ka ji ka kama sansa. To mumini ke. Allah ya sai an gane. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu fi amrihi. Ba daidai bane ba, haramun ne. Ba su da iko muminai maza da mata, Allah da manzan Allah su yi hukunci, su zartar da wani hukunci, kuma wai ya zama suna da zaɓi, su ji cewa a su gaskiya wannan a hukuncin na Allah, wannan hukuncin na manzan Allah, su gaskiya bai yi musu ba, ga yanda suke so a yi. To mumini da mumina ba sa yin haka. Wannan kuma zai nuna ma kai tsaye wadda muka yi huɗu ba yau a kanta, kuma in ba ta yi wasa ba mun gamu kenan. Wannan yake nuna ma ba mumina ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da Imam Muslim da waninsa suka yi ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza matal insanu in qata'a anhu amaluhu illa min thalasa. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa ya tsaya sai ta hanyoyi guda uku kacal shine zai iya ci gaba da samun lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko, sadaqatun jariyatun, ba sadaqatu jariya ba, sadaqatun jariyatun. Sadaqatu jariya wannan sadakar budurwa kenan, malam ya so a bashi sadakar budurwa kenan. Amma sadaqatun jariyatun, sadaka wadda har bayan baka nan tana gudana, kamar ka dasa bishiyu, Allah ya sa an gane, kamar ka gina masallaci, kamar ka haƙa rijiya, kamar ka biya wa wani sadaki, har bayan baka nan auren yana nan. Wataƙila an haifi ‘ya'ya ma a auren suna bauta wa Allah. Wannan duk sadakar ka ce jariya, za ta ci gaba da gudana. Ko kuma au ilmun yuntafa'u bi, ko ilimi da ka karantar. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce ko kuma ka yaɗa, kamar wani malami ya yi karatu, kai kuma sai ka yi recording, sai ka yaɗa shi a social media. To duk wanda sakamakon yaɗa wannan ilimin da kai ya ji wannan ilimin ya tafi yana ta aiki da shi, to har bayan ka mutu za a ci gaba da baka lada, au ilmu yuntafa'u bihi. Allah isa an gane. Ko ka siyi kayan da ake yada karatun, watakila kai ka sai mic ɗin da ake ɗaukan karatun, kai ka sai wayar da ake ɗaukan karatun, kai kake biyan kuɗin datar da ake ɗaukan karatun, kai ka sai kaza da wannan. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce ka shiga cikin au ilmun yuntafa'u bihi. Sai Annabi ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari da yake yi wa ubansa addu'a. To wannan maganar ai Annabi ne ya faɗa ko? To ita wannan Nafisa Abdullahi, wannan ƴan wasan Hausa, wannan mushirkar fanɗararriyar, sai ta zo tana cewa wai a ce wai ka yi aure wai saboda ka haifi ɗa, wai ɗan ya zo ya ringa ma wai addu'a. Kamanya, you know, Ai abin tana yin haka, wai abin ba hankali a ciki kenan. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, kuma ya ce iza ma tabnu adam in qata'a amaluhu. Annabi ya ce aikin ya yanke, ya tsaya, ba wata hanya sai hanyoyi guda uku. A ciki ya faɗi wannan ɗan da zai ringa yi maka addu'a. A saboda matan nan matsiyaciya ce, maƙiyar Allah ce, wai ta zo tana kallon wai maganar Annabi, maganar da ta fito daga bakin Annabi wai take yi wa haka. Wai na tabbata bata isa ta yi wa gwamnan garin nan haka ba. Gwamnan garin nan bata isa ya magana ta yi mar haka ba. A ga yadda abin ya kai mu. Kuma dama in musulmi suka lalace, abin da yake faruwa ke. Lokacin da Andalus suka lalace, suka ba wa arna, mushrikai, kiristoci dama a kansu, sai ya zamana a titi kana tafa za ka ji an zazzagi Annabi, kuma wallahi baka isa kai magana ba wallahi. To mu ma haka, mun ba mushrikai arna dama, su suke tsara rayuwarmu, su suke kwasar wa'annan yaran 'yan fim. Sai ka ji yarinya da ta tafi Amerika, da ta tafi Ingila, da ta tafi ta ƙasar waje, da ta dawo sai ga ta cire ɗan kwali, ta daina sa ɗan kwali. Sai ka ji ta fara irin wa'annan maganganun na zagin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma mun zuba musu ido, muna kallon su saboda tsoron Turawa. Ina tabbatar ma wannan bidiyon da ta take yin haka, maganar Annabi tana yin haka, wai irin ai ba ma hankali a ciki ma, tana nuna ba hankali a ciki. Wallahi in gwamnan Kano ta cuccusa wa zagi, da yanzu kaji gidajen yaɗa labarai sun cika da cewa an kama wance, sai dai in ba ta ƙasa ko kuma ana jiranta ta dawo. Kai, da gwamnan Kanan ta zaga ma, adadin musulmin da za su nuna ɓacin ransu ya fi adadin wanda suka nuna yanzu. 'Yan jam'iyyarsa da 'yan siyasarsa za ka ji shi sun yi cara suna zaginta, suna abu. Amma yanzu waye ka ji ya yi magana? Wataƙila a wajena ma ni ka fara ji ma, wataƙila na yi magana. Kowa ya yi shiru kawai, ya zuba mata ido. To kaga a nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba, ba zai zama mumini ba, hatta ya kuna hawahu, har sai ya zama san zuciyarsa tabi'an lima ji'tu bihi, yana bin abin da na zo da shi ne. Shi duk abin da na zo da shi, shi yake so. Ita kuma ba ma wai kawai ba ta so ba, kuma ta je ta ja bakinta ta shiru, a nuna take ma hauka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aure sunna ta ce, wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda yake kin aure ba, yake kin sunnata, babu ni babu shi. Malam, zan iya binne ka da nassoshi da suke tabbatar ma da wannan yarinyar arniya ce, kafira ce. Amma yanzu wani zai ce a gaskiya an matsa mata, ai an takura. Ba fa yau ta fara yi ba, mun ja ta daɗe tana yi, muna ji muna kauda kai, muna ganin jahila ce, ku rabu da ita. Ta ƙi ta daina. To shege ka fasa, ga mu nan ga ki, ki yi, mu ma za mu ci gaba da yi.